Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, idan aka ce soyayya, asali ana nufin karkatar zuciyar wanda yake yin ta zuwa wanda ake yi wa. Misali, akwai mutane guda biyu, ɗaya yana son ɗaya, to zuciyar mai son ya zanto kowane lokaci burinta da kuma wato damuwarta shine zuwa ga wancan wanda take so ɗin. Ma'ana ta ga ya kuɓuta, ta ga sharri bai same shi ba, ta ga ya zama ya fi kowa, ta ganta tare da shi, ta ga wato duk wani abu da ya kamata a ce ya samu ya samu. Wannan dangane da abin da ya shafi al'amarin ɗan adam kenan. Amma game da abin da ya shafi al'amarin Allah subhanahu wata'ala, manya-manyan malamai sun bayanin cewa abin da ake nufi da soyayyar Allah wato wata sifa ce ta Ubangiji da yake take tabbata a tattare da shi a duk lokacin da ya ga dama ga kuma waɗanda ya ga dama, wacce take nufin wato tabbatar da alheri da kuma kyakkyawan sakamako zuwa ga wanda Allah subhanahu wata'ala yake so. Haƙiƙa sifa ta soyayya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani, kuma ta tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kuma an gani a rayuwar wa'yansu mutane da tabbashin yau da gobe ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana son su. Za mu ji da yawa Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Za mu ji an ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Za mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ila Allah. To wani lokacin kuma ba sai an ce ma ahabbu ba, ba lalle sai an ce yuhibbuhum ba. Akan faɗi wani aiki wanda aikin zai nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana son mutum. Kamar misali a ce Allah ya zaɓe shi, ko kuma a ce Allah subhanahu wata'ala ya saukar da alkhairi zuwa gare shi, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin bayansa zaɓaɓɓu.